أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تريد وترضى. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan wani saƙo ne nake so isar da ita zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya game da abin da ya shafi allura ta corona da ake ta yi ma talakawa, duk da kasancewan har da masu kuɗi daga cikin waɗanda ake yi mawa. To, ala ayyi hal, akwai abubuwan da muke so mu ankarar mai nuni zuwa gare shi, musamman zuwa ga gwamnati, musamman kuma zuwa ga al'umma. ‘Yan uwa, musamman mutanen Najeriya da mutanen Afirka baki ɗaya, ya kamata mu gane cewa muna cikin yanayin da wato ainihin duniyar Yahudu da kuma duniyar kafirci ta sanya ma Afirka ido, musamman kuma Afirka ma wanda take uwa ba da mama, Najeriya. To, ko shakka babu, mu ba mu ce kar ka je ka yi alluran corona ba. Ban ce kar ka je ka yi ba. Wannan zaɓi ne naka. In ka so ka je ka yi, in ka so ka wato ainihin ƙin zuwa ka je ka yi, wannan ruwanka. Amma ni abin da nake so in nuni zuwa gare shi, zuwa ga wayanda suke tururuwa, suke ta zuwa suna alluran koronan nan, muna so su mana wani bincike ko kuma su tambayi gwamnati game da wannan allura. Shin muna da matsalolin da suka fi wannan alluran a ƙasar nan ko ba mu da shi? Muna da shi. Duka fa wannan alluran ana yin ta ne saboda dan wai kasancewa mu mutanen Najeriya kar mu mutu. Kar mu mutu. Wai saboda kar mu mutu mai alluran corona, kar corona ta zo ta kama mu mutu. Shin kafin zuwa wannan koronan muna mutuwa ko ba mu mutuwa? Wani mataki gwamnati ta ɗauka? Typhoid da malaria yana kashe 'yan Najeriya ko baya kashe su? Shin wani mataki gwamnati ta ɗauka dangane da typhoid da malaria da ke addaban talakawanta a wannan ƙasar? Shin asibitocinmu suna da matsalar magani ko ba su da shi? Wani mataki gwamnati ta ɗauka wajen kula da matsalar magunguna a asibiti? Shin ana samun talakawan da suke mutuwa saboda rashin kuɗin da za su biya asibiti ko ba a samu? Wane mataki ministan jin daɗi ta ɗauka? Walwala, ministan walwala da jin daɗi ta ɗauka da gwamnati baki ɗaya game da waɗanda suke mutuwa a asibiti saboda rashin magani ko kuma suke mutuwa a gida saboda ba su da kuɗin da za su je asibiti a wato ainihin yi musu maganin da ke damun su? Wani mataki gwamnati da kuma ministan walwala da jin daɗi da ɗauka? Wani mataki da ɗauka game da matsalar kidnapping da Boko Haram, da yadda yanzu kullum a Najeriya, a arewacin Najeriya, sai an kashe mutane kullum, illa iyaka wanda kawai ka ji labari ko wani labari bai zo kunnen ka ba? Amma ina mai tabbatar maka, kullum sai an kashe mutane a Najeriya, kullum sai an kashe mutane a arewacin Najeriya, kullum sai an kashe mutane a Borno, kullum sai an kashe mutane a Zamfara, kullum sai an kashe mutane a wato ainihin Sokoto, kullum sai an kashe mutane a Katsina. Duka wani mataki gwamnati ɗauka dangane da kar mu mutu da irin wa'innan matsalolin take addaban mu? Wani mataki gwamnati ɗauka da yanzu aka kirkiro alluran corona, har aka fitar da maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske?
Domin a amso wannan alluran, kuma har an fitar da kuɗin amso wannan alluran, kuma yanzu an zo ana yi ma mutane a Najeriya da sunan wai kar mu mutu. Shin wani mataki kuka ɗauka dangane da wa'innan tambayoyin da na yi, har da sunan da za a yaudare mu da wani alluran cewa ana yi ne saboda matsalar mu? Na rantse da Allah, wannan alluran bana ganin ta a ra'ayina. Ni ban ce dole ka bi ra'ayina ba, ban kuma ce kakka je ka yi ba. Ni dai ba zan yarda a min ba, saboda ni na san akwai al'ahammu, wasu muhimman abubuwa da ya kamata gwamnatin ta min dan kar in mutu, ba ta yi ba. Sai wannan abin aka zo aka ƙaƙaba mutane ake cewa su yi. To alal haƙiƙa, in har gwamnati ba za ta mana magance mana matsalar tsaro ba, ba ta magance mana matsalar malaria da typhoid ba, ba ta magance mana tsadan abinci a kasuwa ba, ba ta magance mana tsaro ba, ba yadda za a aminta da ita kan abin da ya shafi wannan alluran corona. Saboda me? Hausawa suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To ala ayi hal, wanda suke zuwa su je a musu wannan matsalar su ce, watakila suna amfana ne, watakila gwamnati ta ɗauke musu dukkan wannan, wanda suke ganin sun gamsu da abin da gwamnati ta musu, sun aminta, sun gamsu da abin da kila ta ɗauke musu matsalar tsaro tana tsare su, ko kila ta ɗauke musu matsalar magani a asibiti, ko kila ta ɗauke musu duk abin da na lissafo ɗin nan. Watakila yanzu su sun aminta su yi mata, su je su ta musu mata biyayya, ta musu wannan allura. Muna ji akwai ƙasashen da suka yi rejecting ɗin wannan allura ta corona saboda zargin cewa akwai manaƙisa dangane da rayuwar baƙaƙen fata. Akwai ƙasashen da sun yi rejecting nata. Da ba wanda zai zo ya yaudare mu da wani maganan cewa wai an zo da corona ne saboda a kiyaye lafiyarmu. Muna fa fama da matsaloli da dama fa game da wato ainihin matsaloli na asibiti. Yanzu nan in ka je asibiti, idan har aka maka cajin ₦10,000, idan a cikin 10,000 nan babu 1,000, ka 9,000, ba yadda za a yi a yi maka magani sai ka cika wannan 1,000. Sannan ba a iya ɗauke min wancan matsalar ba. Sannan yanzu gwamnati ta zo ta ce wai akwai wani abin da za ta yi mana wai na alluran corona. Har an sa wannan cikin ka'idar cewa in za ka je aikin hajji, in ba a maka wannan alluran corona ma, ba yadda za ka je aikin hajji. Saboda haka ni jama'a kira nake yi, kowa ya je nazari da kwakwalwansa da tunaninsa. Kana da hankali ba wai baka da hankali ba, kai nazarin cewa menene gwamnati ta maka dan kar ka mutu. Yanzu nan in ka kama hanya za ka yi tafiya mai nisa, baka da amincin cewa za ka tafi ka dawo lafiya. Baka da wannan amincin a Najeriya, baka da wannan amincin a Najeriya. To don me yanzu a zo a yaudare mu da maganan cewa wai an zo da alluran corona za a mana ita saboda wai kar mu mutu, bayan gashi muna ta mutuwa ba matakin da aka ɗauka? Yau gashi mata ne a Kaduna aka yi kidnapping nasu. Mata ne a Kaduna aka yi kidnapping nasu. Wajen su 40 aka yi kidnapping nasu, har yau ba matakin da gwamnati ɗauka. An wuce wajen an kama sati 2 zuwa 3 kenan. Ba abin da gwamnati ta yi na ɗaukan matakin amso wa'innan ɗaliban. Duk da ba mu san me ake a ɓoye ba, amma har yanzu abin da yake zuwa mana cewa wa'innan ɗaliban suna nan fa a hannun 'yan bindiga, har yanzu ba a anso su ba. Yanzu irin wayannan sai ka zo ka ce zaka musu alluran corona. Uban ɗaya daga ciki an ce zuciyar shi ta buga, ya faɗi ya mutu saboda kasancewar mai baƙin ciki da takaici. Kuma mafi yawancin wanda aka ɗauka a cikin wannan yanayi su ne mata ne, mata ne da yawa a cikinsu. Kuma kana tsammanin cewa mutanen nan rashin imaninsu ba zai kai ga yi ma matan nan fyaɗe ba? Kana tsammani yanzu zuciyarsu da rashin sanin Allahnsu suna kallon matan nan za su ba su sadu da su ba? Gwamnati tana kallo, ba abin da gwamnatin tarayya ta yi. Har yau ba wani mataki da gwamnatin tarayya take ɗauka game da wayannan sace matan nan da aka yi a Kaduna. Cikinsu akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Sannan ku zo mana da ta allura wai corona, mu wannan ita ke damu mu? Wallahi ba ita ke damu ba. Mutuwan da muke a harkar insecurity har yanzu ba a yi kwatankwacin shi ba a wato ainihin corona. Mutuwan da ake mutu ta typhoid da malaria da talauci har yanzu ba a kwatankwacin shi cikin matsalan corona ba. To ya tabbata cikin hadisi na manzo Allah, alama ce ta wato ainihin Ƙarshen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan duniya ta zo ƙarshe, wani ya zo ya tambayi manzon Allah, wato yake cewa, ya Rasulullahi, yaushe za a tashi kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi shiru, bai ba shi ansa ba. Wasu sahabbai suka ce muna ganin kaman annabi ya ji wannan tambayar da wannan mutum yi, amma annabi baya so ya ba shi ansa, bai so tambayan ba. Wasu suka ce a'a, annabi bai ji abin da ya tambaya ba ne yasa, ashe annabi ya ji. Daga ƙarshe sai annabi yake ce ina wanda yake tambaya dangane da tashin kiyama? Sai mutum ya ce gani ya Rasulullah. Sai annabi ya ce ka je duk lokacin da ka ga an jingina abu, an ɗora abu akan abin da ba matakin shi ba ne, an ɗora abin akan abin da ba wato ainihin an ɗora abu a wajen da ba a wajen zamansa ba ne, position ɗin da ya kamata a aje abu ba nan aka aje ba, wayanda suka cancanta su yi abu ba su ake sawa ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ce fantazir sa'a, ka jira kiyama ta zo. Yanzu saboda Allah jama'a, wannan mataki da aka ɗauko na ruruta wannan rigakafi na corona, shin matsalan insecurity da matsalan abincin da ke damun talaka a ƙasar nan, abin da talaka zai ci, da matsaloli na rashin lafiya da kuɗin asibiti da talaka bai iyawa, shin wanne ne ya fi tsakanin wannan matsala ta corona? Kowa ya sani, in dai za ka yi adalci kai ka san matsalar da ake fama da ita tafi wannan, ta ninke wannan, ta shanye wannan. Amma dan munafinci wasu za ka je ka ga suna yi. Ni ba wai ina cewa duka ba, a'a, wani wanda kake ganin wanda shi a fahimtarsa yana ganin cewa mafita aka masa, ni ban hana ka ba. Amma wasu munafincin su ya bayyana a fili cewa suna yi ma don su nuna ma duniya cewa su sun aminta da ita. Har mutum ya ɗauki hoto ya ce shi gashi yayi, saboda ya rena mutane hankali, ka baya mana me aka mana. To ala ayi hal, mu irin wa'annan abubuwan sako ne muke aikawa. Idan gwamnati tana mana wannan abin ne saboda kan mu tozarta, kan mu wato ainihin mutu. To gafan mutuwa muna ta yi a cikin kidna a insecurity, matsalan insecurity, ga mutuwa muna ta yi da yunwa, ga mutuwa muna ta yi babu kuɗin asibiti. Ko gwamnati bata san da irin wa'annan matsalolin ba ne? Ko matanka za ta haihu na asibiti, in ba ka da kuɗi wallahi sai dai ta mutu. In za a mata tiyata, in ba ka da kuɗi sai dai ta mutu. Ala ayi halin, wannan fa duka yana faruwa a Najeriya. Amma aka ɗauki zunzurutun kuɗi aka je aka ba da akan abin da ya shafi wayar rigakafi na corona. To ala ayi hal jama'a, ni wannan shine sakona. Wanda yake ganin cewa yana da dama, yake ganin ya aminta ya je, ni ban hana ka ba. Amma ni ina faɗin matsayata ne daman tun da wannan rigimar ta taso ban ce komai ba. Amma ina faɗin matsayata ne game da abin da ya shafi wannan allura ta corona. Ni ban aminta da ita ba saboda ban aminta da kaidin Yahudawa ba, ban aminta da makircin Yahudu ba. Komai zai iya faruwa akan wannan matsala ta wato ainihin allura. To ala ayi hal jama'a, wannan shine sakona. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah mai ta addu'a. Ga Ramadan ya zo, mai ta yin addu'a Allah ya kama ɗoki da sabati, ya mana rahama, ya kawo mana da wayannan matsaloli da muke fama da shi, ya mana sabati, ya mana tawfiki, ya yafe mana zanabanmu, ya kawo mana ƙarshen wayannan matsaloli da muke fama da shi. Allah kar ya dubo mu da abin da muke aikatawa. Allah kar ka hukunta mu da abin da muke aikatawa, kar ka hukunta mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Allahumma la tu'akhizna bima fa'alna wa la tu'akhizna bima fa'ala sufaha minna. Ya Allah ka mana tawfiki, ka yafe mana wayannan musibi da muke fama da su a Najeriya. Ya Allah ka mana ƙarshen su. Amma ko shakka babu wannan abin bakin ciki ne. Kai ka san adadin mutanen da suke hannun kidnappers, ka san adadin matan da suke hannun yan Boko Haram, ka san adadin mutanen da yan Boko Haram suke kashewa a ƙasar nan. Duka wannan gwamnati ta yi mursisi ba ta mai da hankali kan wannan ba, sai akan abin da ta san kila ma dai duka wannan abin da aka suna mai da hankali akai duka aljihun sai karewa. Amma ba komai. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana na a madakata, yana jiran kowa da kowa. Duk abin da ka aikata, wallahi za ka yi ma Allah bayani ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine kawai abin da ke so jama'a su fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin shiryar da mu. Dama wannan shine saƙon, ba dogon sako nake so ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.